Ga wani sirrin mallaka akan mace ko namiji. A wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. Mace za ta iya yi wa namiji kuma namiji zai iya yi ma mace, ko kuma za a iya yi ma wani abokin hulɗa ko mu'amala. A yanda wannan sirrin mallakar yake, amma a bi al'amarin a hankali saboda ba kowa ake dan kuna mu'amala da shi ko kuma kowane irin al'amari ne ya shiga tsakaninka da mutum ka ce za a mai aikin mallaka ba. Eh, to amma dai insha Allahu yanda ake yin shi wannan aikin mallakan, ana rubuta wannan ayar, inna Allaha rabbi wa rabbikum fa'buduhu, haza siratun mustaqim, ƙafa 99, ɗari ba ɗaya kenan. Sai a buɗe wannan mimun mimun ɗin da suke cikin wannan ayar, kamar yadda kuka gani, sai a sa sunan wanda ake so a mallaka. Ana fara yin wannan aikin ranar Lahadi zuwa ranar Juma'a. To insha Allahu, in dai Allah ya sa aka yi wannan aikin kamar yadda muka yi bayani a kai, to magana tsakaninka da duk wanda kai ma wannan aikin kuma insha Allahu ta ƙare. Saboda wannan aikin, gaskiya irin waɗannan mallakokin ba kasafai nake sakin irinsu ba saboda suna da haɗari sosai. In dai dangane da mallakar wanda ake so a mallaka ne ko jawo hankalin wanda ake so a jawo hankalinsa zuwa daga wani zuwa wani. To insha Allahu wannan sirrin mallakar yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma a daure a jarraba shi insha Allahu ta hanya mai kyau. Za a zo a bamu labari insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.